Cikakken bayani akan Dincoin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Friends, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sannan kuma ina yi muku fata alkhairi. So yau ma kamar kullum. So yau za mu yi muku bayani ne akan bidiyon mu da ya gabata. So in ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo akan wani sabon coin da muka kawo muku mai suna Dincoin. So a wannan coin din na yi muku bayani cewa zan kawo muku bidiyo akan cikakken bayani akan wannan coin din, da kuma yadda za ku buɗe wallet ɗinsa, da kuma yadda za ku yi transfer a coin ɗinku zuwa cikin wallet ɗinsa, da kuma yadda coin ɗin zai fito, ma'ana yadda coin ɗin zai fito a matsayin dala da kuma naira. Saboda haka sai ka biyo mu a ƙarshen bidiyon domin ka ga yadda ake. So ga wanda ba su kalla bidiyon yadda ake buɗe wannan coin ɗin ba, zan aje muku link ɗinsa a ƙasan description. Saboda haka sai ku je ku kalle shi. Saboda ga wanda ba su kalla ba, za su iya zuwa su je su kalla a ƙasan description. Sannan kuma zan aje muku link ɗin wallet ɗinsa, saboda haka shi ma sai ku je ku ɗauko sa. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, idan ka san baka mana subscribing ba, ka taimaka ka danna, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mu ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So mun gode, mu shiga a cikin bidiyon. So zan yi muku cikakken bayani akan wannan coin ɗin, wanda idan kai ta yin mining ɗinsa, wanda idan ya kai 30 December 2022 za mu samu alkhairi sosai akan wannan coin ɗin, wanda wannan coin ɗin zai fito duk guda ɗaya zai fito a matsayin 0.68 dala, wanda wannan coin ɗin duk guda ɗaya zai fito a matsayin 400 da naira 12 a kuɗin Najeriya, wanda hakan yana nufin idan ka samu coin guda dubu, idan ka samu coin guda 100, za ka iya samun 41,000 a kuɗin Najeriya kenan. Sannan kuma idan ka buɗe wallet ɗinsu, a duk kullum za su dinga baka coin guda ɗaya, wanda idan ka samu coin guda 14, ma'ana idan ka samu coin guda 14 a cikin wallet ɗin da suke baka, zai kasance kana da 1.4 dala kenan, wanda idan ka lissafa shi ma da kuɗin Najeriya zaka samu 412, wanda idan shi ma ka haɗa coin guda 1000 a cikin sa, a cikin e-wallet ɗin da suke baka, shi ma zai kasance kana 41,000 kenan. Kaga idan ka haɗa guda biyu, riba biyu kenan. Kana mining, sannan kuma a cikin wallet ɗinsu za su dinga baka wani coin ɗin daban, wanda shi ma kuɗi ne sosai sosai, wanda idan 30 December ta 2022 ta yi. So idan 30 December ta 2022 ta yi, lokacin ne wannan coin ɗin zai fara trending, zai fara marketing, sannan kuma za a fara samun alkhairi a kansa. Saboda haka za mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda abubuwan suke, da kuma yadda za ku transfer coin ɗinku zuwa cikin wallet, da kuma yadda za ku buɗe wallet ɗin shi kansa, da kuma yadda za ku dinga samun wani coin ɗin daban a cikin wallet ɗin. So assalamu alaikum friends, kamar yadda na muku bayani yadda za ku buɗe e-wallet ɗinku da kuma yadda za ku transfer coin ɗinku zuwa cikin e-wallet. So abinda za ka fara, za ka zo ka fara shiga cikin coin ɗinka kamar hakan nan. Okay, so bayan ka shiga, okay, so bayan ka shiga kamar da kake gani hakan nan, kamar da kake gani, wannan ɗayan account ɗina ne, account ɗina kusan uku ne na wannan abun. So za ka ga cewa gashi nan a nan cikin nan na yi invite. Idan ka invite ɗin mutane a cikin nan, zaka zo ka same shi, zaka cewa gashi nan duk invite ɗin mutane da kai zaka same shi a nan wajen. So nan zaka ga cewa na invite ɗin mutum tara, nan kuma cewa zaka ga ga star ɗina ta cike gaba ɗaya. So kai ma idan ka invite ɗin mutum tara, zaka ga cewa star ka ta cike gaba ɗaya. So zaka zo ka danna akan layi ɗigo ɗigo uku nan na saman nan, so sai ka taɓa. Idan ka yi verify ma, zaka ga cewa gashi na yi verify. To na ku a wancan bidiyon na nuna muku yadda za ku verify. So idan kana so ka yi verify, zaka zo ka taɓa akan account level ɗin nan, sai ka taɓa nan choose a media ɗin, sai ka je ka nemo national ID card ɗinka a cikin wannan ɗinka kenan. Okay, so sorry, ya fito mana. Zaka je ka nemo shi a cikin, zaka yi ɗauko hotonsa domin ka je ka sa shi a wajen nan, sai ka danna submit. Okay, bari ya buɗe mana mu gani, ya fito da ni bayani. Okay, sai ka danna layi ɗigo ɗigo ukun nan. So kafin ka ɗauko e-wallet ɗin, bayan ka yi downloading ne, zan nuna muku yadda za ku download e-wallet ɗin kamar haka, ko kuma za a je muku link ɗin sama a ƙasan description, kawai sai ku je ku ɗauko sa. So bayan ka ɗauko e-wallet ɗin naka, bayan ka yi verify ɗin account ɗinka kamar haka, za ka zo ka danna akan alamar account settings ɗin nan kamar haka. Ya yake fitowa da ni ne? Okay, ko dan ina screen recorder ne, sorry. Okay, bari mu sake gwadawa mu gani. Okay, sai ku ɗan yi haƙuri fa. Okay, bara ya buɗe mana mu gani. So ana son yi muku a ɗayan wayana ne, so na ɗan samu matsala da wayan ne, shi yasa. So zaka zo ka taɓa nan, zaka zo ka danna akan alamar account level ɗin nan. Bayan ka taɓa account setting ɗin nan, bayan ka taɓa, zaka je ka samu wajen inda ya rubuta maka wajen password, wajen nan wajen kenan. Sai ka zo ka zaɓi password ɗin da zaka sa a nan wajen. So ka tabbata cewa ka sa password daidai kamar haka. So zan sa password ɗina kamar haka. Okay. So bayan ka saka password, sai ka danna akan alamar update ɗin nan. So bayan ka danna akan alamar update, ya update, sai ka dawo nan alamar home. Bayan ka dawo alamar home nan, yana tambayar idan kana so kai save, zan ce not. Sai ka danna, sai ka dawo baya. Bayan ka sa security ka a can wajen, so zaka je ka shiga cikin Google Play Store, ka danna e-wallet, ka rubuta e-wallet.
Ok, za ka danna e-wallet. Wannan shine e-wallet ɗinsu kamar hakan nan, kamar da kake gani. Wannan shine icon ɗin e-wallet ɗinsu. Sai ka danna akan alamar open. So idan farkon buɗewanka ne, ba zai buɗe maka gaba ɗaya e-wallet ɗin ba, zai buɗe maka inda zaka sa, sai ka danna. Idan ya buɗe maka, zaka danna akan alamar sign up. Bayan ka danna akan alamar sign up, zaka danna, zaka sa Gmail ɗin da ka sa a cikin wancan coin ɗin naka, sai ka sa shi a cikin e-wallet ɗin naka, sai ka sa password ɗin da ka sa a can inda ya maka updating a cikin coin ɗinka, sai ka sa shi a cikin e-wallet ɗinka. Shikenan, sai ka danna akan login. Shikenan, kawai zai buɗe maka cikin e-wallet ɗinka. So bayan ya buɗe maka cikin e-wallet ɗinka kamar da kake gani hakan nan, so abin da zan nuna muku a nan wajen shine, so idan ka taba a nan wajen home ɗin nan, zaka cewa idan ka taba akan, zaka ga nan ga ƙarshen inda ya rubuta maka wallet, sai ka taba akan wallet. So bari nuna muku cikin wallet ɗin nawa. So kamar yadda kuke gani haka, zaka taba akan wallet. Ok, bayan ka taba akan wallet, zaka cewa nan ga shi nan, ga e-wallet ina, gashi nan ina da $1.5 a cikin sa kamar yadda kuke gani haka. A cikin coin ina kuma gashi ina da kusan dala 305 kenan a cikin sa. So kamar da kake gani haka nan. Ok, so idan ka taba a nan wajen, zaka cewa wannan coin din ba zai fara aiki yanzu ba sai 30 December kamar da ke. Idan ka taba akan market kamar da kake gani, kasuwar su kenan, zaka taba ka gani, zaka ya rubuta maka gashi nan "This future will be so so so", gashi nan. Idan ka taba akan trending ɗin nan ma, shi ma zaka gani. Idan ka taba akan futures ɗin nan, shi ma zaka gani kamar haka. Zaka ga cewa sai 30 December 2022 zai fara trending kamar haka. So ta yaya za ka transfer account ɗinka sai zuwa cikin e-wallet ɗinka? So kamar na muku bayani akan cewa da zaka dinga samun wannan coin ɗin. Ok, bari nuna muku shi kamar da kuke gani hakan nan. Ok, so kamar da kuke gani haka nan, na gaya muku cewa wannan dama e-wallet za su dinga baku wani coin ɗin daban a duk kullun, a duk kullun kullun za su dinga baku coin guda ɗaya. So ta yaya za ka dinga samun wannan coin ɗin? Gashi ni na samu kusan 15 coin kenan, inda ya zama $1.5 kenan kamar haka. 15 coin kenan, coin guda 15. To ta yaya za ka yi maka dinga samun da cikin e-wallet ɗin nan ba tare da ka yi amfani da naka na Dincoin ɗin nan ba? Sai ka zo ka taɓa akan alamar home. A nan wajen za ka inda ya rubuta maka N ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa ta kamar haka. So kana taɓa ta, za su yi maka talla kamar haka. Ok, za ka ɗan jira kaɗan, sai tallan zai nuna maka inda za ka yi cancel, sai ka yi cancel. To ta wannan hanya ce za ka dinga samun, za ka zo ka dinga yi kullum, za ka dinga samun coin guda ɗaya a cikin sa. So bari ya gama ku gani. Ok, so kamar da kake gani, zan danna alamar cancel, za ka sake danna. Ok, sorry, za ka sake danna, za ka cewa nuna maka successful. Ok, za ka ana ƙasa da rubuta maka successful waye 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 waye, gashi nan. So kamar da kake gani hakan nan. Ok, so zan gashi nan kamar da kake gani, gashi nan "Congratulations your eight", gashi nan. So idan ka dawo nan, za ka cewa gashi nan 8 ɗinka ya ƙaru kenan, coin ɗina ya ƙaru. Dama na nuna muku da farko, na nuna muku a 15 coin nake da shi wanda suka bani. So yanzu gashi nan sun ƙara mun coin guda ɗaya, ya zama 16 coin kenan. So ta yaya za ka transfer coin ɗinka zuwa cikin e-wallet ɗinka? So kamar da kake gani dai, gashi a nan wajen, gashi nan 305 coin ɗina kenan, dala da nake da shi a ciki kenan. So nan kuma za ka cewa gashi nan 449 coin ɗin nake da shi kenan. So ku lura da kyau, 449. Zan je in tura, zan turo coin ɗina da ke cikin wancan, zan turo shi a cikin wannan. So idan kana so ka tura coin ɗinka da ke ciki e-wallet ɗinka, so bari ya gama mana talla in nuna muku yadda za ku yi. Ok, sorry, na shiga na danna abun. Ok, bari in dawo baya, sorry. Ok, so za ku danna akan alamar cancel nan, zai sake buɗe muku cancel, sai ku sake dannawa. Ok, zan nuna muku yadda za ku yi transfer coin ɗinku zuwa cikin wallet ɗinku ne kenan. So za ka taɓa akan Dincoin ɗin nan kamar haka. Kana taɓawa za ka inda ya wuta maka. Idan kana so ka tura ma wani, za ka danna akan alamar send ɗin. Idan kuma kana so ka tura a cikin e-wallet ɗinka ne, za ka taɓa akan receipt ɗin nan. So kana taɓawa za su sake yi maka talla. Sorry ba, sorry, wannan application ɗin yana ɗan talla ne sosai. Ok, so bara ya gama nuna muku yadda za ku yi. Sai ka danna cancel, zai sake buɗe maka, sai ka danna, sai ka sake danna cancel. Ok, kana dannawa za ka cewa gashi alama yayi maka copy a nan wajen. So abin da zan nuna muku a nan wajen shine, bari in dawo muku baya ku gani. Ok, ku lura da kyau cewa gashi nan 4.4 449 coin ɗina. So zan je cikin e-wallet ɗina, zan je cikin coin ɗina, in je in yi transfer a wannan coin ɗin nawa a zuwa cikin e-wallet ɗina kenan. So nan yadda za ka yi transfer ne kamar da kake gani haka. Ok, so bara ya buɗe gaba ɗaya in nuna muku yadda za ku yi transfer sa. So bayan ya buɗe maka fuska kamar haka, za ka zo ka taɓa a nan wajen. Lura da kyau, nan wajen za ku ga cewa gashi nan 86 ne nake da shi, coin ina 86 ne a nan wajen. Sai ka taɓa kan layi ɗigo ɗigo uku nan kamar haka, sai ka danna akan alamar send to e-wallet, send to e-wallet nan wajen, sai ka taɓa. Sai ka wannan abin da ka kwafo, sai ka zo ka danna nan, sai ka pasting nasa. Ok, sai ka pasting nasa a nan, sai ka zo nan amount, enter amount, sai ka sa amount ɗin da kake so ka tura. So ni a misali zan tura guda 50.
Sai in danna akan nan send. So kamar yadda kake gani, zaka cewa gashi nan amount sent, gashi nan so gashi nan. Sai ka dawo akan alamar home, zaka ga cewa naka nan ya ragu. Can na nuna muku ina da 86, nan kuma gashi ya dawo 36, na tura guda 50 kenan. So zaka dawo ka shiga cikin e-wallet ɗinka domin ka ga coin ɗinka ko ya ƙaru a ciki kamar haka. Ok, so bara ya buɗe gaba ɗaya nuna muku yadda abin yake. So kamar da kake gani, zaka zo ka taɓa akan wallet ɗin nan na ƙarshe. Bayan ka taɓa akan wallet, zai buɗe maka. So bara ku ɗan jira kaɗan domin ku ga yadda abin yake. Ok, za ku ga cewa gashi na ƙaru kusan, can na nuna muku cewa 449, nan kuma gashi na ya koma 499. Nan kuma za ku ga cewa gashi na ina da 339 dala kenan a cikin wannan, da kwabo 32 a cikin wannan coin ɗin kenan. So ta wannan hanya ce za ku zo ku je ku buɗe wallet ɗinku domin kuma ku dinga tura coin ɗinku zuwa cikin wallet ɗinku. So kada ku manta, gashi nan 30 December 2022 wannan coin ɗin zai fara trending, zai fara marketing da kuma trending da kuma sauran abubuwa dai. So friends, duka duka nan da muka muku ƙarshen wannan bayani akan wannan Dincoin ɗin. Saboda haka nan da muka muku ƙarshen wannan bidiyon, kada ku manta da mana alamar like. So mun gode.